Gobe ban da Allah in ko ka sani mu ganka, wa ya san gobe ban da Allah. Wa ya san gobe ban da Allah, a ya sani mu ganka, wanda dai ya sani mu gan shi. Sai ka taran yau kana da hali, sai ka taran gobe babu hali, to Allah shi ya gane wannan. Haka ɗan kasuwa ka gane, ka taran yau yana ciniki.
Masu kallonmu da sauraron mu, Assalamu alaikum, barkamu da saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin shirin Uwar Gida Barka da Rana. Shirin da ke zuwa kai tsaye daga Nage Daɗi Goma DITV Alheri Radio, gidan talabijin na farko mai zaman kanta a arewacin Najeriya. Shirin Uwar Gida Barka da Rana shirin ne wanda kukan turo sakonnin ku yayin da mukan zauna domin mu ba junan mu shawara. Har kullum fatan mu shine mu gudu tare mu tsira tare. An ce mai shawara aikinsa baya ɓaci. Wai Bahaushe ce sai dai a ce bai da rufin asiri, amma ni ina ganin rufin asirin ya tabbata saboda an samu gyara, ba a samu kauce hanya ba. A kullum a fatan mu Ubangiji Allah ya datar da mu. A yau muna tare ne da
Asma'u Abdullahi Abubakar.
To lallai kan yayin da Fatima Muhammad Ino ta makale a hanya ba mu ga isowanta ba. Masu bibiyan a ɓangaren rediyo za su turo da sakonninsu ne a namban waya 08148988667, 08148988667. Yayin da masu kallon a akwatin talabijin za su ga namban da za su turo sakonninsu a jikin talabijin ɗinsu. Fatanmu shine masu kira su yi mana afuwa, su yi haƙuri. A har kullum mukan ce kiran shi shirin saƙon muke karantawa, kiran kuma zai iya ɗan kawo mana jinkiri wajen karanta saƙonnin da suka shigo mana. Allah ya dace da mu ya mana jagora baki da. Malama Asma'u, barka da warhaka.
Barka dai malama.
Ya hidimomi, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah.
To saƙonmu na farko yake cewa, Assalamu alaikum shirin Uwar Gida Barka da Rana. Ya ce don Allah so nake a yi jan hankali ga 'yan uwa mata akan shigan banza. Ya ce sai ka ga matar aure na shiga kamar ba matar aure ba. Shigar da ko da budurwa bai dace a ce ta yi ba matuƙar shari'a ta hau kanta. Ku ba su shawara. Sako daga Mardiya Idris ne kugu, ta ce da fatan za mu tashi lafiya. Ta Malama Asma'u, kin ji kiran da Mardiya take nema a yi jan hankali ga matan da suka shigan da ran suke so. Idan kika yi magana mafiya yawa za ki ga idan mace ce shiga kika ce wancan za a yi ki wani shigan, sai ta ce ai ban da aure. Ni budurwa ne ko bazaura ne.
Da haka yake.
Kuma nake ganin hukuncin Allah ba ruwan shi da ke matan aure ne ko ke, matuƙar a ce shari'a ta hau kanki ai zance ya ƙare.
Aurenki
To sai kiga musamman yanzu wani lokaci da muke ciki, wallahi wata budurwan sai tafi wata mai auren shigan kamala da abu.
wannan haka yake. Auren ma kamewa da mutunta kai ya
Ko ba komai sukan manta cewa shi shigar da bai kamata ba yana haddasar da fitina a doron ƙasa.
sosai.
Duka addinan da muke da su, musamman a ce Musulunci da Kiristanci, duka bai yarda da tsaraici da shigar da bai dace ba.
Kowane addini kake in dai wanda tabbas.
Musamman wani jan hankali zaki ga mata masu irin wannan ɗabi'an ba?
Eh, wannan wata fitina ce da ta same mu a wannan lokaci wacce sosai take damun al'umma akan shigar banza, ba wai wa matar aure ba, har ta wa budurwa.
Na'am. Na'am.
Duka addini abu ɗaya ya ba mu, in ma ke kina da aure in baki da aure, duka abu ɗaya ne hukuncin tsiraici. Malama, ko akwai inda aka ce na mata aure daban ne da na budurwa?
To shi ne abin da na kasa ganewa.
Duka inda aka cire al'auran mace daban da na namiji, kuma duka aka ce mana, ba a ce na mata aure ya fi ba, duk da dai natan zai iya fi ne, so ita akwai haƙƙin miji a kanta. Zamanin nan ya zo mana da abubuwa da dama waɗanda sun saɓa ma addinin mu, hatta al'adojinmu ma da da ake cewa al'ada ne sun saɓa musu, musamman irin shiga na banza yanzu.
Gaskiya ne.
Yanzu malama ta kai da gyale ne ake sawa ɗan ƙarami, a ce ta sa gyalen bai rufe jiki ba ko ana ganin jikinta. Yanzu in kina sa gyale ma baki waye ba.
Ƙwarai.
Mata haka suke yawon su, ba gyalen ba komai, kawai haka suke yawon su tsirarar su. Zaki ga mace kamar tana yawo a cikin ɗakinta ko a tsakar gidansu, haka za ta fito.
Ai wata a tsakar gida ma ba za ta yi wannan shigan ba saboda ta san ƙila gidan akwai masu shiga.
Daga ita sai riganta. Sannan ɗinkin da ake musu yanzu sai an nuna ko ina na jikin mace. Ke kanki tun daga nesa za ki iya tantance shape ɗinta saboda an fitar da shi tsam. Kayan ma kamar sai an taya su suke sawa.
Gaskiya ne.
Dan ita kaɗai wannan ta sa shi a jikinta ba zai sawu ba. To cikin musibar da muke ciki yanzu kenan. Ta kai malama yanzu wata in ta shigar sai an miki rantsuwa a ce miki musulma ce ma kafin ki amince.
Sosai.
Saboda za ta sa Irin gashin nan na doki mai tsawo a kanta, ta sa kumbuna, ta sa.
Na ga matan da aka yi accident ta rasu, an kasa tantance Musulma ce ko ba musulma ba ce.
Musulma ce ko?
Hikima na Ubangiji, tana da goyo, sai ɗanta ya ja zanin goyon yana ta lallaɓawa, yana ɗora shi a jikin shi, yana kamar yana sallah. A haka aka gane cewa musulma ce.
To kin gani malama, to irin yanzu zamani ne suke ganin kamar ci gaba aka samu, wanda ci baya ne mafi kaskanci a gun dan adam. Yanzu abin damuwa ma shine mace ta gama wulakantar da jikinta, dan abin da Allah ya baki wanda aka ce ki killace shi domin ki yi kwalliya da shi wa mijinki ya gani ya ji daɗi. Kin gama yi da shi a titi. In an mata auren, meye ne za ta nuna ma wa mijin wanda in ya kalla za ta ji?
Ya gama sanin komai a wurin.
Ya riga ya ga duk abin da bai ma dace ya gani din ba. To wannan abu da suke yi ba abu ba ne da ya dace. Ya kamata mace su san cewa Allah ya mata sutura ne ya suturta ta, ya cire ta a bauta ya maida ta mai yanci domin ta suturta kanta. Na daga cikin ki san ma mutuncin kanki, wannan kishi ne wa kanki, ke ki san cewa jikinki naki ne. Ya kamata a ce ba kowane kare da doki ba ne zai kalla. Ba wai wata wayewa bace. In suna ganin hakan wayewa, to muna musu albishir da cewa lallai ba su waye ba, domin ba su ma ga inda wayewa take ba. Bare a zo kan matar aure, wa iyazu billah. Matar aure tana irin wannan abin, lallai ko an samu matsala babba. Kuma shin ina mijin nata? Shi ya yadda bayan sadakin da shi ya biya akwai wasu da suka biya tare ne da ya lamunce musu ta dinga fita yadda take so kowa ya kalle ta? Shine abin da ba mu sani ba.
To wani zaki ga akwai magidancin da shi wayewa ne a ganin shi matan shi ta fita ta bayyana da quality saboda a ce kai wane ya iya zaɓe, ba ku ga matan shi ba, ai ya more. Wani kuma a sannu, wani zaki ga yana iya ƙoƙarin shi akan ganin cewa eh ta sirta jikinta, sai a samu akasi, ko ya zamana mai bin ra'ayin shi ne ta bi yanda yake so, ko kuma a samu akasin da zaki ga bai damu ba, bata mai da shi a bakin mai gidan da zai ce mata ga yanda yake so ta ɗauka ba.
Wata ma baya nan sanda take yin irin wannan shigan haka, mijin baya nan, sanda zai dawo zai iske hakan take yi.
To dai kamata dai yan uwa mata, ko ma yaya ne dai, ya kamata mu hankalta, mu san inda yake mana ciwo, mu gane cewa wallahi duk abin da muke yi akwai wasu bayan Allah guda biyu wanda suke rubuta komai. Akwai lokacin da za a nuna ma bawa littafin shi sai ya ce wannan wani irin littafi ne, bai barin ƙaramin laifi ballantana babba. Ko ba haka ba ne na shi malamai kuna faɗi?
Wannan haka yake. A'a, ɗaliban ne. Wannan haka yake, za a baka shi a hannunka, zaka kuma ga abin da ka shuka da kanka. A ranar ne da duk inda ka juya na jikin naka da kake ganin in ka fita abin kirki ne a gurinka, wannan abin da kai a lokacin ne zaka gane cewa lallai ka cutar da kanka, domin duk inda ka juya a jikin naka aka kalla, su za su yi shaida da bakin su cewa an yi kaza da ni, an yi kaza da ni. Kuma mafi yawanci matan da suke irin wani, akwai inda da auren nasu shi a gurin shi wayewa ne, ya auro ki ta gaban mota, matar shi ce mai kyau, ya kamata duk duniya ta san cewa ita din matar shi ce, wanda shi yasa yake barinta haka.
Yana son kowa ya gani.
Wata kuma mijin bai ma san tana yi ba, sai ta tabbatar ya fita za ta yi shiganta inda za ta je, in ta san zai dawo ya iske ta, daga can za ta aro hijabi ko ta aro abin da zai lulluɓe jikinta sai ta dawo da shi.
Kuma ƙila ta saka a jaka
Yawwa, to shi bai san tana yi ba, la'alla ko a hanya ya ganta ba zai ce matar shi bace, domin bai san ta da wannan ɗabi'an ba. To mu hankalta mu gane cewa wannan ba ɗabi'a bace mai kyau. Wayewanki shine suturta wannan jikin naki. Wayewanki shine ki kishin kanki tun kafin ma wani ya miki. Kowa bai biya ko sisi ba ya gama kare miki kallo. Ina daɗi a wannan lamari? Allah ya sa mu dace.
To amin malama. Shi malama, to wadda take ganin ita budurwa ce ko kuma a ita bazawara ne. Shin haka yara ce? Akwai wani labari da muka ji, wata yarinya ne aka ce ta je siyan biredi. Irin masu yawo gayan su ba ko ƙaramin mayafi. Tana zuwa, mai biredin shi ma yana da na leda yana sai ya ɗauko mata biredin da ba a leda ba sai ya bata. Sai ta fara faɗa. Ya za a yi ga biredi a leda ka bani tuɓaɓɓe? Ta ya faɗa, ta faɗa, ta faɗa. Sai ce mata ya haƙuri bayar Allah. Sai ka mata misali da kanta ita. Ya ce da ita da biredin wanne ya fi kima?
Ita.
Gashi ita tana yawo a tuban bata rufe jikinta ba, amma an bata tubabban biredi.
To haka ita ma a gurin namijin zai gama kallon nata kamar biredin ne ai zai zama sample na kila sai ajiye mara leda.
A taƙaice dai gajarce labarin. Ai shi yasa yayi hikima yayi mata nasiha ya bata.
To kin ga ko mijin ne idan ya tashi, shi ma mai ledan yake nema ba mara ledan ba.
Mara leda. Kwarai da gaske.
Yanzu abu ne zai baki sha'awa a bakin shago, wanda aka sa sample din da suke ajiyewa haka a ta wajen shago, shi kika kalla ya miki malama kika shiga shagon. Amma in kika je ki siya ki ce wannan abin nake so, in ana ka ki ce a ba sabo na leda a ciki.
Ya miki kyan, amma kina buƙatan sabon shi. To kamar haka ne miji idan yana so ya aure.
Wanda yake a suturce.
Ya ganki macen kin mai, amma kuma yana buƙatan wanda ya san ba wani abu da ya nata da ya samu matsala, ba abin da ya kwance, ba wani abu da aka samu akasi akai, domin ita ce yake so ya adana a gida ta zame mai uwar 'ya'yan shi.
To malama, wani shawara za ki ba masu ganin wa'annan ɗabi'u?
Shawara a gare su da mu baki ɗaya shine ki sani cewa shi sutura mai kyau ba ruwanta da aure ko rashin aure. Kuma sannan saka hijabi ba ana nufin hijabi in an ce mace ta sa hijabi ta ɗauka sai irin wannan da muka sa a jikinmu, a'a, mu ce suturta jikinki. Ko da ba da irin namu kika suturta ba, shi ma abu ne da suturta jikinki, duk da kin san kayan da ya kamata ki suturta jikin naki da su. Wannan umarni ne na Ubangiji, ba wai na san rai ba. Yanzu ta kai lokacin da an daina ganin shi ma laifi. Da kin san ana ganin cewa laifi suke, amma yanzu ana ganin cewa kaman ba laifi ba ne. Shawara a gare mu shine ya kamata mata su sani su gane cewa su ɗin tamkar zinare suke, kamar yadda suka ga zinare baya iya yawo a ko ina a gan shi. In aka siya killace shi ake, wani banki ake kaiwa aji.
Ta ita ma fi zinare mace.
Ta fi shi ita.
Tunda mai fiyayyen halitta ce ku yi hankali da wannan kayan ƙarau ɗin.
Karau ɗin. To ai yanzu duk sun tashi daga na karau ɗin nan.
Kin ga ana ai hankali da mu saboda wani kima da daraja na musamman da take da shi.
Shine kawai. To amma kin ga yanzu mata sun canza wannan, sun maida shi tamkar cewa in baki fito kin baza jikinki a duniya ta ganki ba, baki samu wata ci gaba ba.
Har sai ki ji ana wa zai ganki ya ce yana son ki kullum kina naɗe.
Wanda ba daidai ba ne. Kuma mazan su ma akwai laifin su malama, domin su ne suke ɗaure musu kike ganin suna yin haka.
Gaskiya ne.
Su suke ce musu sun yi, su suke ce musu ba su yi ba. Wani zai ce zai fita da kila ko budurwar shi ce za su fita tare, to idan ta sako kaya da ya ɗan rufe jikin sai ce ke kaman baki waye ba, guri kaza fa za mu je, ya za ki fito haka?
To amma malama Asma'u, da namiji ya ce miki haka ake san waye shi.
Dama ya san wace ce ita ma, shi yasa ya fara mata wannan bayanin. Ai akwai inda an ce ya je yayi ma ba zai ko gurin ba zai biya ba. To ya kamata mata su gane.
Kuma mata sukan manta yana ɗaya daga cikin shigan da suke, yana ɗaya daga cikin abin da ke haifar da zinace-zinace.
Sosai, shine ma babban abin da yake haifar. To malama, me ya rage? Bayan an gama shigan tsiraran kuma abin sai ya zo cewa yanzu mannuwa da juna, mace ta taba jikin namiji haka su kusa da juna haka.
Ba matsala ba ne a wurinsu.
Ai yanzu wayewa ce.
Ya haka suke ɗauka.
In suka zauna ta haɗe hannun su fa a haka suke riƙe shi, yana ta mummurza mata hannu malama.
Gaskiya.
To kuma kice shedan din bai zo gurin, ai shine ma shedanin tun da ya iso ya fara wannan.
A ya ma so. To ai ta ma shaɗa ne ce da ta yadda ta zo ta zauna da shi.
To kuma haka suke zaune, zaki ga wani ana ganin kamar irin dan fekki ɗin nan ba wani abu ba ne, ko ya dan rungume ta duk ba wani abu ba ne. To duk abin da kike da shi wanda zaki alfarin shine da inda yasa ko namiji idan yana kallon mace a cikin suturar ta yake kosa su yi aure. Sai ki ji diya da kice na kosa a kamun ke daki na. Abin da baya iya kai kanshi gare shi ne a jikinki yake so ya samu a ɗakin shi. To dumin jikinki ya san kalan shi, tudun jikin naki ya san irin shi, duk komai naki ya sani.
Laushin jiki da rashin shi
To menene yake buƙata a kaki gidan shi ki zo mai da shi?
gaskiya sai dai a ƙarasa.
To ta gama ma kwalliyar ta ta tsirara da rigarta da wando da ko ina na shape ɗinta, in an kai ta gidanta to ita wannan sai mu sai mata hijabai nan sai ta fara mai irin kwalliyar da bai saba gani ba. Dan hijabin ne ba ta sawa. To da me zaki burge shi? Ba wace burgewa a rayuwar shine yasa yanzu ke ga zinace zinacen sun yawa, aurorin sun ki zama. Ta riga ta bashi duk abin da yake bukatan ya sa ya kawo ta gidan. To yanzu da ya kata kina tunanin me ya rage wanda su ta faɗace faɗace.
Kuma matan ba sa kallon cewa mafiya yawa namijin da ya gama kika ta gama sai da yancinki da kimarki da mutuncinki, wallahi ba ke yake har ya kawo gidan shi ba, wata yake so ya ɗauko.
Ah. Ke dama ta rashin mutuncin ce, amma in ya tashi aure kuma zaki ji ma ina ga kaman ana yin wannan har a fina-finai ana dan musu hannunka mai sanda, su suke fim din nasu kuma su suke ma kansu radi da kansu. Zaki ji sai mace ta ce irin sai a ce wai ya ce me zan yi da ke rago ni ne zan aure ki, zai je ya auro wata.
Ki ji ana tasi mara gareji.
Ehe, to kuma shi din fa dan iska yana zuwa nema a gurinta. Duk abin da take yi din tare suke yi.
Kila ma an same ta a kame shi ya ruguza ta.
To yanzu kuma da ya tashi aure yanzu shi ba bai ma yarda da ke ba.
Ba ya da
So da ci tunanin shi duk inda kika bari namiji ya taba a jikinki kina tunanin kin ba wani dama ya wuce wurin.
Abinda matan suka kasa ganewa kenan.
Idan ya taba nan ɗinki.
Zai same ki lafiyayya shine zai silan da zaki yadda haki bi shi wani abu ya biyo baya.
To ai shi
Amma daga ranar kullum yana miki kallon kafin shi kin yi wasu mu'amalan da wasu.
to ai dukkan lissafin shi shine in dai har shi yana da daɗin bakin ko kuɗi ko wani abu da zai sa ki yarda da shi, akwai wanda ya fi shi kima shi mai irin wannan ko wanda ya fi wannan. To shine abin.
Ta Allah ya sa mu dace.
Aha.
Allah ya shirya da mu bisa tafarki na daidaiciya, ya ganar da mu, ya shirya mana zuri'a.
Amin.
Wannan yake cewa kamar yi amfani da wasiƙan da muka saƙon da makaranta a shirinmu na baya ne. Take cewa assalamu alaikum shirin uwar gida, barka da rana, Allah ya ƙara basira ya kuma ba mu ikon aiki da shawarwarinku. Ya ce dalilin lalacewar tarbiyya fa suna da yawa, ya ce amma dai mu sani cewa gwargwadon yadda muka gayyaci shaiɗan a cikin rayuwarmu, musamman sha'anannuka yadda muke bukukunan mu gabanin aure, Ya ce to fa gwargwadon yadda zai riƙa kawo mana ziyara a zamantakewar mu.
Sosai.
Sako daga Jafar Adam Sale, Kafin Madaki, jihar Bauchi, Najeriya. To muna godiya Malam Jafar. Lallai kan Malam Jafar ya yi magana.
Babba ma.
Saboda aure ne kafin a yi idan muke tashi an gama tsokanan Ubangiji.
Sosai.
To kuma daga baya sai a ce wai an tsokani Ubangiji an faranta wa tsohon nan.
Sheɗan rai, yawwa.
Eh, to kuma ai kamar yadda kai abin da za a yi maka kenan.
Sai daga baya sai a zo a ce kuma wai ma don wani wayo kin san da mutane suke yi, sai an gama wai su masu wayan ma kenan wanda akwai ɗan saura a lamarin nasu.
Eh.
Sai a gama event ɗin da duk za a yi wanda za a yi kaɗan-kaɗan gaske. Wai na ƙarshe sai a ce akwai walima, za a gayyato malam yi wa'azi.
Eh.
Wai a tunaninsu an kori wannan sheɗan ɗin tunda yanzu an kawo malam ya yi wa'azi. To yawanci mafi yawanci shiryan zaman gidan aure tana fara taɓarɓarewa ne tun daga gurin ɗaurin auren.
Sosai da sosai.
Daga yadda aka gayyato sheɗan, shi fa aka bashi goron gayyata yau, yakan yi shekara 3 bai koma ba, dan sai ya taya ki zaman ɗaki har da ki haihu ya miki wankan jego. Shi inda damuwar shi take kenan.
Lallai kuwa an yi zaman ɗaki isasshe kin ga ba a barki ke kaɗai ba sai ka samu mai taya hira.
To kin gani? Ba yau yake tafiya ba. Kin ga mu mutane ɗan adam irin mu in aka gayyace ku la'alla ko mutanen ma fa malama akwai wanda aka gayyace shi baki taɓa ganin shi ba. Amma da ke shedan ɗin ta jikin shi zai biyo sai a bikinta ta san ta kawar ta ce saboda za a yi shedanci ta gayyato mata ita, daga nan sai ta koma kawarta. To ita ce shedani da za ta zamo a cikin auren nata. Kin ga kenan ta zama shedan ɗin da ta gayyato. To idan ana samun irin wannan lalle in kika ba shi goron gayyata na kwana ɗaya yakan fi shekara 5 7 bai tafi ba. Yayin da a ciki kuma zai ci gaba da samun wa'innan gorori na gayyata, sai ki ga aure ya ki lafiya.
Gaskiya ne.
An ki zaman lafiyan nan. Sun ce auren so da ƙauna aka yi amma soyayya ki rasa ina take zuwa malama.
Take ɗauka ba a taɓa soyayya ko na kwana ɗaya ba.
Wata ɗaya wata biyu ki neme ta ki rasa kamar ba su san ma an taɓa yin su ba.
To ga ƙarya yayi yawa a cikin sha'anin aure.
To kin gani an gama ƙaryan an zo ƙarshe yanzu za a zo a zauna gaskiyan za ta fita. Duk inda aka ɓoye ce za ta zo ta nuna kanta da kanta.
Tabbas.
To kin gama gayyato shedanu duk sun zo sun taru a gurin bikinki. Wani bikin tun kafin a ce miki suwa ake bikin malama daga layin da kika zo doso ma kika shigo kin fahimci cewa ba abin kirki ba ne ke faruwa a gurin.
Kin fahimci ƙwarai da gaske.
Daga kanki daga yadda kika shigo layin wani ma idan aka tashi gayyatar kina shigowa layin tun daga bakin titi zaki fara jin su me sunan abin nan da suke sha mai wiwi ita ce mai irin warin nan da ita ana gane ta tun daga bakin layin zaki fara ji.
Shisha, shisha ne ko shusha ne ko wane ne?
To dama da kin ga irin mutanen gurin bikin kin san suwa ake aurarwa. To wata ma ba halinta ba ne ta gayyato su ne suka gayyato mata ƴan uwansu sai a zo a taru a rakashe a nan shedan ya samu gurin zama ya fahimci cewa akwai inda zai laɓe a gurin.
Akwai mamora.
To daga nan ne sai kiga an zo biki ya an gama biki kun tafi kun watse an bar amarya kuma da tashin hankalin abin nan da ta gayyato ma kanta domin daga nan za a suma. Shedan kuma ba zai yi wasa gurin ganin yayi rawa da wannan auren ba. Albarkar aure ita ce a zo a yi walima, annabi ne ya ce a yi walima ba ma mutum ba.
Sosai.
Shi ya ce awalim walau bishatin ko da da akuya ne ka yi walima in Allah ya baka karuwa ta aure.
Ta ai malama wannan Asma wanda zaki lura yanzu ko waliman da ake yi ba fa ainihin irin wanda shari'an ta tsara ba ne.
Ba ma itan ake yi, to ai baki sani ba malama.
Wai dama daman da yake yi.
Ban mantawa fa lokacin baya da wani abu ya taɓa faruwa a cikin anguwanmu. Da kuɗi ba za su isa a nemo maka ɗin ba. Wallahi malama abincin bikin da ƙawayen za su ci ko aka haƙura da dafawa aka biya mai kiɗa. Kin ga dai ba alaman sun zo abin da ya tara su a gun na taya ta farin ciki ba ne, a uzurinsu sun zo su rakashe su da shedaninsu ne. Shine damuwan da take damun mutane yanzu. Allah ya.
Malama, me ya amfani da wannan daman mai kira ga malamai musamman malaman mu mata wanda yake idan an gayyace su walima yin wa'azi in har su kafe akan cewa idan fa za a yi kiɗa ba za su yi ba, don na gansa akwai waɗanda na gani malaman sun kai wurin guda na wanda in dai aka yi musu su ce za ku yi kiɗa ko za ku yi wani abu in za ku yi ba za su yi muku ba za su yi ba.
Dan in za ku yi su ba za su zo ba. Ko da in bayan sun gama ne za ku yi.
To da za a haɗa kai a tafi gaba ɗaya a haka ba za a samu sauƙin bidiyoyin ba.
Ai malama, eh sai dai mu kira, amma samun hakan zai yi wuya. To ba ina sukan malinta ba ne ko wani abu, amma kin san yadda yanzu zamanin mu ya zama cewa kusan kowa a jihun shi yake mawa. Ba wai tunanin shi me zai faru ba, wata in za ta sauke wa'azinta yanzu tana karasa ta ma iske kayan dijan da zai yi kiɗan a gurin a ce mata yanzu an baki naki lokacin ne in kin gama ya shigo yayi za ta ji. Tunda ita ma kuɗi kila za su bata in za su gayyace ta. Kin ga yanzu abin duk ya zama kaman shi ba kasuwanci ba dai gashi nan ko sama da kasuwancin ma yake. To amma dai dan kira ga cewa a gyara wannan abu ne da ya zama dole. Gyara kayanka ne wannan in ka ga dama ka gyara in ka ga dama ka ki gyarawa.
Ba zai zama sarki mara ba.
Ya kamata a ce a matsayinka na malami da aka gayyato ka ka zo kai tunasarwa a gurin biki idan har sun san kimar tunasarwar da ka zo yi da gaya musu Allah da Annabi da abin da ya dace.
Bai kamata ma a ce jikin wani zai ƙi yin sanyin da zai nemo kuma mai kiɗa an jima ya rawa ba. Idan kuma akwai yiwuwar cewa za a yi wannan rawan, ko bayan an gama ta aka gayyace ka, ko an riga an baki katin gayyatar ke a matsayinki na malama ko kai a matsayinka na malami, labari ya iske ka cewa lallai a gurin wannan biki a jiya an yi wannan kiɗa, to sai ka da musu da katin gayyatar suka ce ni ba na a wannan biki, za ku iya ƙara shewa da abin da kuka saba. Idan ma tambayan ta fi zama mafi a'ala, saboda wani zubin sai kai ka gama za a daura da wancan.
Na ga wadda mata kan ce idan kun san za ku yi kiɗa, kar ku gayyace ni.
kar ku ma gayyace ta.
In kuma gayyace za ta, in ta zo ta yi, za ta ce idan har kun san bayan na gama daga baya za ku yi bid'a kuka gayyace ni, ban yafe ba.
Ban yafe ba. Kin ga ta fita har gurin Ubangiji. Domin to kin ga irin wannan saukewa suka yi, abin da ta zo yi kenan, sauke abin da Allah ya ɗaura mata.
Allah ya sa mu dace. Sosai.
Allah ya sa kuma mu ci gaba da sauke abubuwan da Ubangiji ya ɗaura mana, mu dinga cire son ranmu a cikin lamarin.
To amin summa amin. Allah ka datar da mu, ka shiryar mana da zuri'a, ka yaye mana tsokanan Ubangiji a cikin sha'anukan mu.
Amin.
Allah Ubangiji ya zaunar da mu da mazajenmu da 'ya'yayenmu lafiya gabaki ɗaya. Duk wanda ke ɗakin aure, Ubangiji ya zaunar da shi lafiya, ya ƙara musu danƙon soyayya a tsakaninsu da mazajensu.
Amin.
Allah ya taimake mu.
Amin.
Wani ke cewa assalam shirin uwar gida, barka da rana, ina muku fatan alkhairi. Ya ce ina son ku janyo hankalin wasu daga cikin iyaye mata wanda suke yin ko in kula game da tarbiyyar yaransu mata. Ya ce wanda tarbiyyar ya mace ba kamar namiji ba ne. Sako daga ɗan mutan Badiko, ya ce injiniya Umar mai gyaran keken ɗinki, kasuwan barci Kaduna, ya ce da fatan za mu tashi lafiya.
Wannan magana kamar kusan kullum ma muka zauna a nan muka maimaita ta.
Tabbas.
Tarbiyya dai, tarbiyya dai, musamman tarbiyyar ya mace. Ina tunanin duk randa muka zauna a nan malama zai yi wuya mu tashi ba tare da mun yi magana akan wannan tarbiyya ta ya mace ba.
Ba a yi shi ba. Gaskiya ne.
Wanda kullum muna ta faɗi cewa tarbiyyar ya mace ya fi na ɗa namiji wahala. Duk da a yanzu shi kanshi ya canza salo, dukansu su biyun duk.
Ya canza. Da ne ake cewa wai abin da ɗa namiji ya ado ne, banda yanzu.
Yawwa, to yanzu kin ga duka da macen da namiji duk abin a kula da tarbiyyarsu ne. Kiran mu ga iyaye shine tunda Allah ya baka ɗa, lallai ne zai tambaye ka akan shi. Kuma Allah baya ɗaura ma abin da ba za ka iya ba, sanin za ka iya ne yasa ya baka. Ya kamata mu jajirce sosai gurin ganin mun tarbiyyantar da 'ya'yanmu tarbiyya mai kyau wacce ta dace ta addinin Islama. Abu na farko da ya dace a matsayin uwa ta dinga ma ɗa, baki ta tarbiyyan kina ce mai ajiye wannan, ɗauke shi a nan, in an yi kaza ba, a'a, mu dinga sa ma yaran mu tsoron Allah. Yanzu shine abu mafi karanci a zuciyoyinmu. Wata ta yi iya ƙoƙarin ta gurin koya ma ɗan a nan ake ajiye abu, a nan ake, amma rashin tsoron Allah yasa nan da nan tarbiyyan ke saurin lalacewa.
Tabbas.
Idan an gina yaro akan ikilasi da tsoron Allah, ba yanda za a samu tangarɗa a tarbiyyar shi. Za a iya samu jarabawa ce ta Ubangiji, amma yana da saurin sauka daga abin da aka ɗaura shi. Wannan ne yasa zaki ga yawanci yaran da ake magana a kansu, musamman matan irin sun riga sun zama 'yan mata ne, ba wai suna yara yanzu ba. To yarinya zaki ga da an kai ta makaranta ne. Da tana gaban ki bata yi komai ba, sai da ta je makaranta sai ta canza tsari, ta kama abin da ta ga kamar shine ya dame ta. Inda kin ɗauro ta da tsoron Allah a zuciyanta, tana kallon su ko burge ta ba za su yi ba.
Sosai da sosai.
Duk abin da za su yi zuciyanta za ta dinga rawa, matuƙar wannan ikilasin ya zauna a zuciyanta, za ta dinga tunawa da Allah nan. Shine yasa yanzu makon su abubuwan da muke ta mai da hankalinmu a kansu malama, yanzu yara kina nuna musu kawai su kalli cartoon su yi kaza, ba wani yanayi na nuna musu yadda Allah yake da wani abu. Akwai tatsuniyoyi da ake ba ma yara, ya kamata ki dinga samun labarai da zaki gaya musu na azabar Ubangiji.
Musamman za ki ga iyayenmu na da, eh, za ki ga a tatsuniya za ki ga karantarwa.
Yawwa. Duk wata tatsuniyar da malama akwai hikima a cikinta. In aka kai ƙarshe zaki ji ana cewa me ma kuka fahimta a ciki.
Sosai da sosai.
Wata tana magana ne akan haƙuri, wata tana magana ne akan biyayya, wata tana magana ne akan tsoron Allah ma da kanshi. Zaki ji irin akwai labarori da yawa da ba na gaskiya ba ne. Ya kamata ki ƙirƙiri labari ko da ba haka yake ba, don ya zama tsoratarwa ga yaronki, don ya zama abin tunawa gare shi. Yanzu zaki ji ana cewa mutum ya shiga masallaci, wata ta zo ya ta sa hannun shi a jikin wuta saboda kada ya neme ta gobe, ta aure shi, an yi kaza. Duk ana nuna maka tsananin tsoron Ubangiji da kusantar zina.
Mahimmancin tsoron Allah.
Lallai abu ne ya fi daɗi ka sa wannan hannun nashi da ake cewa ya ɗaura a kan kendir yana cinyewa hannun, sai ta ga ya ɗauke, sai kuma an jima ta ga ya ɗaura, sai yake cewa wai in ya ji cewa kamar yana buƙatar tun daga shi sai ita sai Ubangiji ya neme ta ne yake haka.
Yana sa kendir yana ɗiga a hannun shi na
To kin ga a nan ko labari ka ba mutum, kana gama labarin za ka gaya mai cewa zai fahimci cewa kenan zafin wutan ya fi sauƙi sama da zafin abin da shi zai aikata.
akan
To amma yanzu duk ba wannan ikilasin, kusan wata rayuwa ce muke yi yanda kika san Kaman rayuwar Turawa ne ta shiga cikin rayuwarmu ne ko menene, uwa ba ta da lokacin 'ya'yanta irin su mu na zamanin yanzu. Kowa zaki ga aiki ya dame ki, kina tunanin na baro nan daga gurin aiki nake, na koma gida in ce ina da wasu ayyukan da zan yi. Yaron ki ko yarinyan ki baki iya janyo ta a jikin ki ku zauna lafiya.
Kuma a aikace mu iyaye mata, practically, idan kina akwai ɗabi'un da zaki rinka iyayenki na amfani da shi suna karuwa, ba mu da su.
Malama,
Ko mun ce su bari ba su ga muna aikata ba, me aka yi?
Ko sallah kika ga yaro ya cika yi, lalle ki tabbatar mahaifiyar shi tana da yawan sallah.
Tabbas.
Ko sallah kika ga ya cika yi haka, in kika ga ana buga kiɗa, akwai yaran da yanzu kaman duk da rawa kaman a jinin su take, amma ki ga bata dame shi. Ki ga yarinya ko karama ko yaro yana mamin waƙa in ana ji, mamar shi ce take yi.
Abin sai ya baki mamaki.
Ba a wani gida ya koya ba.
Ko shi aka buga ma ya hau, ba iya abin da zai kenan.
Iya abin da mawaƙin ma bai fi shi kwarewa ba, dan dai shi ya ta ne.
Eh, ƙwarai, saboda shi ma mawaƙin ai a rubuce ya karanta.
Yawwa. Yanzu kamar yadda haddace shi yayi.
Shi ko ya ɗauke shi a kan shi.
To kiga kamar yadda ake samun yara da irin wa'innan ɗabi'o'in, ba kuma kya ganin ana samun wacce karamar yarinya ce ke mu a nama hankalin ma bai ba mu ta kai shekarun da za ta iya karanto innan surori da take karantawa ba. To ita shine abin da mahaifiyarta take yi, shine abin da kuma ta ɗaura ta akai.
Ta tashi tana gani.
To ya kamata mu janye wasu abubuwan. Mu kanmu muna ji wani zubin kana sanin cewa abin da kake yi ba daidai ba ne, waya ta ɗauke miki hankali. Yanzu malama kila akwai tambayoyi da yawa da za a turo, yara na zaune kina ta duba tambayoyi, kila akwai wata 'yar muhadara da kuke da ita, kina ta fama, kinga kina ta ƙoƙarin gyaran al'umma, baki gyara wanda yake muhimmi a gurin ki ba.
Baki fara a gidanki ba. Allah ya ji kan Hajiya Mahadiya Baba Ahmed, har yau na kasa tuna mantawa da wannan abu. Mun je an tara mu ne an yi semina, ita ne shugaba a wurin. Ta ce ni ina da baku shawara, ba wai ku zafafa ma zuciyarku sai kun fita kun je gidajen mutane kuna da awa, ba ku yi da'awa a cikin gidanku ba.
Ai babban jihadin ma ki fara ta gidanki.
Ta ce ga mijinki biki kyautata mishi ba, biki ba yayanki tarbiyya ba, amma kullum ke baki da lokaci sai ki fita ki je ki wa'azi. Kin yi a cikin gidanki?
To amma za ta ma wa'azin? To ai malama ko
Wallahi har yanzu ina nazarin wannan magana, kuma haka ne.
komai da ake cewa ana so ya gyaru, yanzu kamar da ake cewa in miki lissafi kamar da ƙasar mu haka, sai muka ce shugabanni ke ba mu wahala, ya kamata su gyara su yi kaza. In ana son gyaran, kowa fa gidan shi zai koma ya gyara.
Sai mun gyara. To ai dama Allah na ba mu shugabanni ne daidai da mu.
To in gidan kowa ya gyaru, waye ya rage wanda bai gyaru ba? Yanzu da misali yanzu a ce a tara mu duka, a samu guri a tara mu duka in Najeriya, sai a ce mana in muna so mu gyaru ga wata tsari, kowa ya koma gidan shi kawai shi zai yi. Wa ke ga ya rage wanda bai gyaru ba?
Babu.
Kowa ya gyaru.
Sosai.
To shi shugaban ya isa ya ki gyaruwa? To haka ne duk abin da za ka yi ka fara daga gida.
Wane mutum?
Shi yasa kullum zaki ji har yau har gobe ko kwanan daɗewa, duk da yanzu wasu na ɗiban wasu ɗabi'an waje, duk abin da yaro zai yi zaki ji an ce haka yi ga ana yi. Da aka ce haka ya ga ana yi ɗin nan, ana nufin iyayen shi ne ya ga suna yi.
Ƙwarai da gaske. Abin da ake koya a cikin gidansu.
Ko zagi ce kuma wallahi malama, ko zagin ce ɗabi'an yaro, mahaifiyar shi ce take yawan yi.
Ƙwarai.
Hatta kalmomin da ke yawan amfani da su, su 'ya'yanki suke amfani da su.
To ba kya ganin yaro kina magana yana maimaitawa da ya taso yana ƙarami.
Sosai.
Abin da mahaifiyar shi ke faɗe shi ke bi ke maimaitawa.
Mafi yawanci su kansu yaran ba zaman haddacewa suke yi ba, amma in akwai kalman da kike yawan faɗi ko laifi miki ce za ka sani.
Daga nan karatun ke tafiya. Takan zama jiki.
Wata ran tun kan ki faɗa ki ji ya ce za ka sani, ko shi ma in wani ya laifi sai ce mai za ka sani. In zagi kike yi, shi ma the same irin wannan kalman taki ita zai yi using a lokacin. Sai ki ji ya ce ma wani shi ma haka. So shi tunanin shi ne wannan tsawatarwa, saboda shi abin da mahaifiyar shi ke mai ta tsawatar da shi kenan. Ya kamata mu ci gaba da riƙe amanonin da Ubangiji ya ɗaura mana. Kowace uwa ta kula da 'ya'yanta kama daga mazan su har mata ga baki ɗaya. Allah ya sa mu dace.
To amin summa amin. Allah ya shiryar da mu, ya shiryar mana da zuri'ar mu. Allah ya ba mu ikon gyara kurakuranmu, ya datar da mu bisa tafarki madaidaiciya.
Amin.
Assalamu alaikum, ku ba iyaye shawari akan 'ya'yansu mata da suke kawo musu samari su ce su fa san ba su yadda ba za su yi musu aure ba. Mai wasiƙar da ke cewa saboda akwai wata abokiyar karatu ta ce sun same ta a makarantar ne. Ta ce amma wallahi su har sun kai 300 level amma ita tana aji ɗaya.
Ta kasa karatu.
Ba shi take so ba.
Ba shi ne a gabanta ba.
Shi ya ce ko take cewa ko ya ce ku ba iyaye shawara wanda ɗa zai nuna, wala har na gaji da irin wa'annan wasiƙun amma abubuwan sun gagara.
Kusan ina ga duk in an zauna sai an yi su, kowa da ran da maganan ta zo kan shi ba.
Suna har ɗa ya nuna maka yana son aure amma iyaye sai su ce ba su shirya ba, kuma ƙila ita ko shi ba karatun da aka sani shi yayi ba. Iyayenmu na da da zaran ɗaya ta so ko da namiji ko mace burinsu su yi musu aure su je su kulla rayuwarsu a gaba.
To me yasa kika ga da malama da fa sai a haɗa garuruwa biyar biyar ko da ƙauyuka ne, sai ki tsallake 10 a shekara 10 ba a ce wani yayi abin kunya ba.
Ƙwarai.
Dalili shine ba a riga ma an ba su daman, kin san na farko ma macen ita ana aurar da ita tun bata san me ake kira ma sha'awan ba, bata san me ake nufi ma da jin daɗin tsakanin mace da namiji ba.
Wallahi kuwa.
A gidanta take sani kuma ta ɗaura daga inda ta tsaya. Haka shi ma namijin da ake ma aure, wani ko shekara 20 bai yi ba, bai riga ya gama Ya gama ma riƙan ya fahimci shi ma me ake nufin ba.
Sai ki ga 'ya'yan naci ma an ce 'ya'yan shi ne, sai a ta mamaki.
Sai a ce ba haka ba. To yanzu kuma bayan nan akwai halitta. To da kin ga sai ba a kula ma da cewa wace ce mai halittan yawan da take buƙatar namijin kusa kusa ba da wacce ba ta da shi. So ko ce an mata auren, in ma kina shi ma ba ki da shi, can ku je ku ƙara take da mijinki a gidanku. To yanzu zamanin nan da ya zo shine kowa Allah ya mai irin halittan shi. Muna ta faɗin wannan, ke a matsayinki na uwa ma ya kamata ki dinga tantance 'ya'yanki. Malama, yarinya fa ko Allah ya baki ita, ke ga kullum idan tana zaune ita ba ta zama cikin mutane ba, fa ta komai a ɗaki take ɓoyewa.
Tana abun nan. Eh, tana son aure.
To alaman ne a mata aure, alaman akwai matsala. To amma yawancin iyaye duk ba su fuskantar irin waɗannan abubuwa, har a kai ga ya ta yi rashin kunya ma ta ce miki ga wanda take so. To ai ya zo ga rashin kunya, tunda ko ba rashin kunya ta ba, alaman ta gaji da nuna cewa tana so din ne ba a mata ba. Wai ke ki ce wai sai ta gama karatu. Kuma karatun da malama ba fa ana cewa sai ta gama karatun da za ta je ta yi practicing nashi a gidan mijin ba ne. Bare mu ce an ce ne ana koya mata abinci ko ana koya mata sallah ko inda za ta kula da mijin. A'a, karatun neman duniya ne ake nema a yi shi, sai a rasa kiyama gaba ɗaya da duniyar ma. Dan sai a rasa har duniya. Daga inda yarinya ta nemo miki abin kunya, har duniyar ta kin lalata da taki. Dan za a dinga cewa yarinyar wance ce.
Sosai.
Yar wane ce. To wannan ina karatu baya hana aure malama. Aure kuma baya hana karatu.
Tabbas.
In dai har karatun zaki.
In dai an yi nini ne.
Wannan daƙiƙancin da ke ga tana yi ma na alaman ba karatun ba ne a gabanta.
Ai ba zai shiga ba ne.
Da su mata auren za ta yi karatun.
Ba zai shiga ba tunda ba shi take so ba.
So yanzu ta samu abin da zuciyanta ke muradi.
To ki ji mai maganan fa ta ce sun same ta a wurin ne amma har sun kai 300 level tana aji ɗaya.
Aji ɗaya kuma sun bata. Hankalinta baya gurin. Sai a kai yanzu ki ga yara sun fara suna koke-koke, suna sanar da al'umma cewa sai su samu ta ce mata ni an ƙi min aure, na yi kaza, na yi kaza. Me kike nufi da ita ma da kika ajiye ta?
Daga nan sai abin da Allah ya yi.
Menene amfanin ajiye tan da kika yi? Akwai wani abu da za ta miki ne da ta kai bata miki ba har yanzu?
In na gama da in kin aure da ita ai kin rage ɗawainiyar cikin gidanki.
Kuma ni wai malama ma ta yi karatun nan, wai mai karatun 'ya'ya ke amfanin iyayensu ne?
To
Za a ce 'ya'yanta duk sun zama masu digiri shine burin da ya cika?
ko Malama Asma'u, kullum abin da nake kallo wallahi idan yarinya ki taso aure ko kuma ta kauce hanya ta fara lalacewa, ba fa sai an gaya miki ba.
Ko bata so ɗin ba ma.
Dan daga lokacin da yarinya ta fuskanci ɗabi'ar lalacewa, ko a magana yadda take magana da uwa, ya kamata uwa ta gane.
Sosai.
Saboda tana gadaran ta san abin da kika sani.
Sosai.
So ba ta shakka, tana ganin ki daidai kike da ita.
Wannan haka yake.
Wurin ba ki amsa magana ko da me ya kamata a lokacin ki hankalta ta fahimci menene.
Sosai sosai. Kamar raini ya ɗan soma shiga tsakanin
Saboda idan har bata san me kika sani ba, akwai tsoro da fargaba da kuma tana shakkan ki. Kamar daga lokacin take ganin ɗaya kike da ita babu sauran shakka.
ma wannan shakka ta ƙare duka. To duk ana samun irin wannan. Da Allah iyaye su yi haƙuri su dinga aurar da 'ya'yansu idan lokaci yayi, ba amma sai yarinya ta ce tana so ba, ko tana so ko ba ta so. Me farin cikin ka a rayuwa sama ka sauke nauyin da Ubangiji ya ɗaura ma? Shine kin tayar da yarinya nan a hannunki, kin ba ta tarbiyya, yau har ta tafi gidan aure. Menene ya wuce wannan farin ciki a rayuwa? Abin da mutanen da suke ɗaura kenan, mace in tana da budurwa a gabanta hankalinta baya kwanciya yayin da aka ce mata yau an kai ta.
To ina ba shi ne aka ci suna da ido ɗaya muke bacci ba.
Wata uwar ma ranar bikin yarta sai aga tana ta kuka, sai a rasa dalili. Tana ta kukan yau Allah ya bata iko ne ta sauke wannan nauyin, yau an rabu lafiya ba tare da yarinya ta ja mata magana ba, ba tare da wani abu ba.
An rabu lafiya.
Amma yanzu iyaye har ƙauna suke su suna haɗa kafaɗa su da 'ya'yansu, ana kallanta ana cewa 'yarta ce.
To ai kika mafiya yawa 'ya'yan na nemo ma iyayen kuɗi.
Eh, gaskiya yanzu an samu wannan fashal ne za a ce koko menene, wannan damuwa ta samu a cikin al'umma cewa yanzu iyaye da yawa 'ya'yansu ne ke kula da su ba ta hanya mai kyau ba kuma. Tana zuwa ne yawwa, tana zuwa ta ba da abin da Allah ya bata ne a jikinta, sai ta karɓi wannan kuɗin a dinga cin abinci.
Ba ma 'ya'yan ba ma maza ba mata.
Shi yasa wata bata son ko maganan aure a mata. To ita ɗin dai ba kasuwarki bace, ita ɗin kuma ba kayan siyarwanki bace.
Kar ta yi aure ta rasa mai mata taimako.
Domin wannan abu ne da za ta shaƙo ki a gaban Ubangiji ta ce ya Allah gani gata, ita ce ta ɗaura ni akai. Kuma Allah zai bi mata haƙƙinta, duk da ita ma ɗin ba wai lasisi ba ne na cewa uwa ta baki dama ki abin da ke dama ke ma ki zo ki. Ke ma laifinki daban, sai an rubuta miki abinki. Domin duk yarinyar ta fara irin wannan iskanci alama ne ta balaga.
Sosai.
To takardar tana nan a rubuce, ana rubuta mata abinta. Kuma duk abin da ta yi za ta gan shi a ƙwaryanta. Allah ya sa mu dace ya ba mu ikon gyarawa.
To Allahumma amin summa amin. Wannan kuma assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, da fatan kuna nan lafiya. Dan Allah mijina ne yayi amarya amma babu ba ta gyaran gida, sai dai ni in yi. Ta ce idan kuma na yi sai ta dinga zuba datti. To ya zan yi? Ku ban shawara.
Daga Halima Adamu daga Niger State ne ce da fatan za mu tashi lafiya.
Yaya ne ba ta gyaran gida ma an yi ta bata gida?
Ba tsaftace, ba tsafta a cikin gida a yanda take faɗa ita mai wasiƙa.
A'a. A ba ta da tsafta ba ne, malama. Ai in ba ta da tsafta ne in an yi ba zai dame ta ba. A'a, mugunta ce tsakaninta da ita. Ita kuma nata kishin ta haukar da ya zo mata kenan. To wannan hauka ne, malama, akwai alaman hankali a lamarin?
Babu shi kan gaskiya.
Ke baki share ba. Kin sa akwai wannan muguntan tsakanin amarya da kishiya ana samun shi.
Marasa tunani kenan.
Wa'insu haka suke yi. Musamman a tsakar gidan ta san cewa dukan ku kuke amfani da shi. Za ta bata ko ina saboda tunaninta in ma bata gyara ba ai ba ita kaɗai bace a gidan. Wata ma ko raba muku gyaran akai aka ce ke ki yau gobe ta yi.
Ke maza wancan ta yi.
To ita nata sai kuma ki ga ke ma kin sa ƙyashin cewa ba za ki yi ba sai ran da ta yi, sai ta yi sati ba ta yi ba. Ko a gidan haya ana wannan bare kishiya da kishiya. To wannan ba wai ƙazama ba ce, muguwa ce. Ita takaicinta nata kishi ne ta bullo da shi tana. Kin ga na farko inda ƙazama ce da bata gyara ba, in aka gyara za ta kalla ta ƙyale. An ce fa ta zuba datti. To kin ga alaman mugunta ce da kishin ta ya ratso tana.
To ita kuma mai magana Allah ya sa hakan ne da gaske.
Amin.
Kin san al'amarin zamantakewa.
Eh, alamar mutanen nan biyu sai Allah malama shi kaɗai ke iya judging tsakanin kishiya da kishiya. Dan su ko kallon su kai fa in ke kalle ta ma da wannan ita ce ke ta ɗage kika kalle ta. Ita ma ta ce ki kuma kin karkata ta nan ba hakan kika mata ba wannan zama ne.
Kuma wai abin da ke ban mamaki ba a tunanin a koda yaushe fa ɗaya za ta iya tafiya ta bar ɗaya. Duk da mafi yawa za ki ga wani ɗabi'a namu ne na mata, kullum gani muke miji ne zai mutu ya bar gida.
Haka ne lissafin mu.
To Allah kuma zai iya ɗaukan ɗaya daga cikin ku.
Suna kallo ma matan na mutuwa ai. Amma dai har yau kuma ƙwaƙwalwar mu ba ta canza da cewa ni ɗin zan iya mutuwa yau ko an jima idan na gama rashin da mata ma suna tuna da mutuwa tun farko malama, wallahi da sun ya sarama da kansu kishi sun huta. Da suna tunawa cewa za a mutu ma da ba ma su yi da wata ba, a'a ya sarar da kishin za su yi su ma su huta. So in kina tunanin cewa menene ake mawa duniyar da yau za a maida ni ƙasa, yau za a iya rufe ni ko gobe, to da wa za ki faɗa? Waye abokin faɗanki? Idan hakan ne lallai tana yin abin da ba daidai ba, ita muna ƙara bata haƙurin cewa ta ci gaba da jajircewa da jurewa. To amma ya bata gaya ma mijin ba, ko duk tafi ƙarfin su ne, tafi ƙarfin mijin ma.
Kin san amarya ce an cewa ba ta laifi ko ta kashe ɗan masu gida.
A malama, uwar gida ma fa bata laifi.
Amma dai Bahaushe ya riga ya wannan karin magana.
Musamman idan menene nata bai kuka ba.
Ta kama kanta.
Idan karanta bai kuka ba ne ko kurarta.
Idan koranta ba ta yi kuka ba.
To in dai bata yi kukan nan ba, ita ma uwar gida ba ta laifi. Amma dai da yawa nawa kika sani suka bar aurensu saboda ba su ga an wulaƙanta uwar gidan ba.
Uwar gida ba.
To so ta riƙe mutuncinta da kiman kanta.
Wato ta shiga da niyyar ta ga an wulaƙanta ta ciki.
Wannan ko haka yake faruwa malama. Akwai ta ce dama ka san kana son matarka ma ka aure ni. To kin san da wannan tunanin suke shigowa gidajen mataye da lissafin kawai tunda
In an zo neman ki a ba wai ma za ki aure shi ne don kin ga yana kula da gidan shi ya kula da matan shi.
ai ita lissafinta
Ni har gobe da safe wallahi Malama Asma'u ina jinjina ma namijin da na gan shi da uwar gidan shi kuma yana riƙe da ita bisa kima. Bai yadda wata matar ta ba. Akwai wata yaya ta ce yar kanin mama na ne ta aure. Mijinta da ya karo aure ita dai bata taɓa tsayawa ta saurari amaryar nan sun tashin hankali ba. Sai su ta kafzawa da amaryar da mai gidan.
shikenan
In ta ce ku yi haƙuri yakan ce shakura minki ba na son ta taɓa min ke ne. Duk abin da za ta yi ta yi min ne kar ta taɓa min ke. Shi ya kwaso to duk rikicin da za a yi su yi ya
sai su yi su kaɗai su huta. To shine abin da amare ba su so.
shi da ka a taɓa mishi uwar gida.
Ita ma wannan ita ma wannan mai watso bolan cikin biyun ne, ko dai kishiyar su take tsokananta kuma ta zo ta ce tana watso mata bola, ko kuma gani ta mijin har yanzu yana tare da uwar gidan sai ke ta yi ƙoƙarin kuntata miki so da ya sa a yi ita ta zo a matsayinta na sabuwa, dan hankalinsu da yake ba su cewa duk mijin da zai yi aure ta gida ce ta gaza, shine za a ɗauko ta ta rufe wannan gurbin.
To ina son ga namiji yana kimanta. Bai san ta gida ne.
Wanda ba su sani ba wani jin daɗi ne ya mai yawa ya je yana so ya ƙara aure. Shi yasa muke ce ma mata ma kishiya ko kin ki ko kin so kawai ki ce Allah in ya kata ku zauna lafiya. Domin tashin hankali yana sa a miki kishiya, haka zaman lafiya na sa a miki.
Sosai sosai. Lafiya yana sa so ai ɗabi'ar namiji ne in ya ji daɗi zai ƙara.
Idan daɗi ya mai yawa zai nemi ƙarin wannan daɗin ya ninku, haka idan wahala ta mai yawa zai nemi ta ina ne zai ɗan ji sanyi.
Ya samu sauƙin.
To ba abin da zai sa a ki miki wannan kishiya sai dai a dinga yin kishin da Islama. Kowace mace tana da kishi amma a dinga yin shi da musulunci da Allah. Mun yi amfani da wannan dama har kishin shi ma mun ce a musuluntar da shi. Inda a ce mutane suna da wayo da kowa sai ta iya allanta ta wanki.
Tabbas.
Wanda ya auro ki shi ya auro ta. To ke mai haɗin ki na faɗa da ita ma?
Kuma ku ne maƙwabta na mafi kusanci.
Ai ke da ita sai ku zauna lafiya ku yi ta zaman lafiya da jin daɗi. A gurin miji kuma kowa iya ƙarfinta ta kwaci mijinta.
Mace ta so abin da mijinta ke so.
Shine.
Dama shi ne farin ciki.
A banda kishiya malama.
Idan har masoyin masoyinka masoyinka ne, to kishiya, kamar yadda Bahaushe ce, ita ce babban masoyinki don ita ta so miji.
Malama, an miki kishiyan nan ko dai wata kika mawa kishiya?
Mu uku ne yanzu haka.
An kawo miki wata ne daga baya?
An mun na shiga.
To kin ci ne dalilin da yasa kika ce haka, amma
Amma kafin in shiga ne aka fara ma.
Duk ƙaunar masoyiya ba wacce take ƙaunar kishiya.
Amma Bahaushe, to Bahaushe ya kuskure da ya ce masoyin masoyinka masoyinka ne.
A ba wannan a kishiya dai. Babu shi, malama.
Malama Asma'u, ban san jiki na cewa kishiya aboki ya zama.
Eh to sunanta haka tunda an ce ku zauna tare, amma kawai a musuluntar da kishin kowa a zauna lafiya, kada wani ya cutar da wani.
Malama Asma'u, kullum abin da nake gani, abin da Bahaushe ya ce iya ruwa.
Fidda kai.
Fidda kai.
Shine na ce ai ko ta iya allanta ta wanke.
Kishin ki kenan, ki samo wani hanyoyi ne zan mallaki zuciyar mijina ta tsarkakakken hanya. Ta ya zan faranta mishi in sa shi farin ciki wanda duk inda ya je hankalin shi na kaina. Abin da na riƙe Nake ganin shi ne mafi a'ala.
In ma baki daɗi kuke ba, in ya tafi gidanta ki sa a rai mijinki matafiyi ne, duk bayan kwana 2 Allah yake dawo da shi daga inda ya je.
Baya gari.
Shikenan kin huta, menene na ta da hankali a gurin kishiya?
Malama Asma'u, mai gidana yana Abuja, ina Kaduna. Ko da ya ƙara aure, kullum gani nake aikin nan ne ya mai da shi can. Ni ina nan.
Shine kawai.
Hankali na a kwance.
Shine kawai.
Wai wani karin magana da Hausa sukan ce wai duk ranar da mai gidanka ya ƙara aure, wai a ranar nan ba kya iya rintsa bacci, musamman ran da zai koma ɗakin amarya.
Me yayi zafi?
Wai in ya zo miki sallama ya tafi ɗakin amarya ba kya iya bacci. To ni dai wannan abin har yau ban ji shi ba. Ban san kuma ta ya zan yi da jiya ake.
Ni ban ma san me yayi zafin da
Saboda kawai ke saba shi zai rufe ƙofa ya shiga ɗaki a kwanta. Ranar da zai ce miki tashi ki rufe ƙofa. To shi ne suka ɗauke shi tashin hankali.
To, mu ba mu san me suke ji ba, Allah kaɗai san me ke zuciyoyinsu da abin da suke ji. Kuma shi kan shi kishin halitta halitta ne, kowa da irin nata.
Kuma haka ne, ba wanda ta samu kanta.
Wata zaki ga nata da sauƙi, wata fa kallon mijinta in kika yi sai ta zama mata tashin hankali. Kuma su su ta rusa kansu, wata ba a mata kishiya ba ma ita ta sa aka mata. Ta addabi miji da bincike bincike wai so kada wata ta kalle shi.
Mu dai ga mu nan muna ta jira yanzu ne, ina jira tun ranar da mai gidana zai ƙara aure, da izinin Allah ne zan ba da sadaki.
Kai da Allah, malama.
Insha Allahu rabbi matuƙar ina da numfashi.
To akwai wata kanwata tana nan a gida.
Wallahi ta zo.
Tunda Allah ya sa ta yi kishiya.
Ai ni na riga na shirya, ta zo.
Gaskiya ba komai zan gaya mata tunda Allah ya sa an samu kishiya mai irin wannan lissafa.
To menene rayuwa? Kin su kin gani rai kwakwai mutum kwakwai.
Malama, wani irin sadaki.
Kana jin ka kai ba la. Malama Asma'u, menene?
Ya dai auren shi ya dai auren shi malama, tunda shi ya ce zai yi.
To gashi na riga ne wani alƙawarin zan ba da sadaki da izinin Allah. A'a.
Allah ya bashi iko kuma ya zauna da su lafiya.
To ai ni ma ina fatan in taimaka mishi tunda yana da burin yana da burin rufe ƙofa.
Dalilin me ko cikon naira 5. Eh, Allah ya rufa ma ƙofar ka tunda kai ka ji zaka buɗe ta ka rufe abinka.
Malama Asma'u, Ke har zan ce miki.
Allah kuma ya zauna da mu lafiya. A malama. Ai komai.
To ai kullum nakan ce duk mai mace ɗaya Allah ya azurta shi da biyu.
Amin amin.
Mai biyu Allah ya azurta shi da uku.
Allah amin.
Mai uku Allah ya azurta shi da Wanda ba su da shi kwata-kwata Allah ya azurta su da nagari.
Amin dan ya rabbi. Amma ba dai da kuɗi na ba. Allah dai ya azurta ka da matarka. Amin dan ya rabbi.
Ke ba fa a jikin ki kike samun kuɗin.
Ko da nashi ne ma na ninninke, sai ya nemi wanda zai bata ita ma, shine kawai magana.
Allah ya sa mu dace.
Amin.
To ta Khadija, ina godiya, ta ce assalamu alaikum mama, barkan ku da rana, ina muku fatan alkhairi, Allah ya sa ku tashi lafiya. Ɗaya ta ce malama a sa mata albarka. Ga ta takwarata.
To masha Allah, Allah ya mata albarka, Ubangiji ya albarkaci rayuwanta.
To amin ya Allah, ita da mai gidanta gaba ɗaya.
Muna godiya sosai da gaisuwa. Amin amin.
Kai, wanda suke cewa assalamu alaikum, ina muku fatan alkhairi, ku ja hankalin ya ce ku ja hankalin yan uwa mata da su daina tilasta wa mazajensu wajen ganin wani abu. Idan mace ta ga wata a waje ta yi wani abu ko mijin wata ya mata wani abu, ya ce sai ta zo ta sa mijinta a gaba ta ce lallai ita ma fa tana buƙatar wannan. Idan mijin bai yi ba, ko da a ce ba mijin wancan din mijinta ya mata ko a ita ta yi da kanta, ya ce ba faruwar, sai ta zo ta ce miji a tafi sai ya mata kaza. Ya ce hakan fa ba hali ne mai kyau ba. Ku ba su shawara da nasiha, hannayenmu ba ɗaya ba ne, kowa da arzikin da Allah ya yi mishi. Idan ba ya da hali, in ya ga da yana da hali ya yi miki fa da alhamdu, idan bai samu ya yi ba, don Allah ku ba su shawara su rinka haƙuri su zauna da mazajen su lafiya. Sakon daga Yakubu Manci ne ba da kwai ce, da fatan za mu tashi lafiya.
To har yanzu mata suna yin irin wannan? Na ɗauka ni yanzu da rayuwa ta canza ana ta fama akan kuɗi da abubuwan rayuwa da suke damun mutane. Sai tunani na ya bani kaman kowace yanzu matsalan gidanta ma ta dame ta, mata da lokacin tsayawa tana matsalar wata.
Ba a tattauna da ƙawayen ba ne.
Da duba ma take
Daga wani ba sai ta ce ai mijin wance ya mata kaza, to ne ma sai kai.
Kuma malama ma matan da makirci, wata ba mijin ba ne ya mata. Allah kaɗai ya san wani hali ta shiga gurin yi mawa kanta wannan abin. Da yawa duk matan da za ta dinga yi wa nuna miki komai ta ce mijinta
Wai har ma in bai da hali fa bai yi ba sai ya zama abokin gabanta saboda bai mata ba.
Kin ma fa fita ne. Sai ta zo ta ce mijinta ita ma ya mata.
Eh.
Malama, da yawa masu ma irin wannan nuna-nunan ba mazajen ke musu ba.
Sosai.
Ƙila ita ta kwadigince ta nema da kanta ta makanta, ke take so. Ban cire miki rai ma Allah kin fita samun kwanciyar hankali ne ba.
Sosai da sosai.
Sai take neman ya za a yi ke mata kurdo miki da masifa, ta zo ta ce miki ita mijinta ya mata kaza, naki bai miki ba. Musamman zama gidan haya da kawance ne yake kawo wannan.
A rusa miki zaman lafiya da farin ciki.
Wata a gidan haya ne kawai za ta shiga ɗaki da safe ta fito da kaya ta ce muku mijinta ya siyo. Wataƙila ta je kasuwa tun safe ba kwana ta siyo abinta ta dawo. Sai dare ya yi safiya ta yi
Ko kuma kila ma arowa aka yi da a tayar muku da hankali.
sai ta ce ku zo ku gani, ita mijinta ne ya siya mata. To wannan ba abu mai kyau ba ne, kamar mace ma tana neman wasa da aurenta ne. Ta inda zaki dinga ɗauko abubuwa ki ce ma mijinki wai dole sai ya miki su saboda an mawanci. Da yawa kuma ana samu sosai malama. Mata da yawa sun kasa samun nasara a gidansu ne saboda irin wa'innan ɗabi'o'in.
Sosai da sosai.
Wata daga nan ne ba ta ganin girman mijinta, ba ta ganin ƙoƙarin shi, saboda a ganinta shine shi bai da ƙoƙari irin na mazajen ƙwarai wa'inda suke ƙoƙari. Wanda daidai gwargwadon abin da yake da shi ya bata, amma ita kullum hangenta su waye a saman su. Shi yasa aka ce ma Annabi ya ce ku dinga duba ga wa'inda suke ƙasa gare ku, ba wa'inda suke sama gare ku ba. So in kina duba na ƙasa da ke, yau ke mijinki yana iya siya miki yar atamfan nan ta roba. Sai ke ganin waccan an sai mata mai gold, ƙila tana da tsada ta fi taki. To baki ga wa'inda su ba a sai musu ba?
Kwata-kwata.
Ko wanda ba a so ba a siya musu ba? Ita bata ma samu a sai mata ba bare a bata. Wata ta samu an bata kuɗin ta cika da kuɗin ta ta siya. Kin ga a ƙasan ki take tunda ke kawo miki aka. Wata bata ma samu halin a sai mata ba. Ita tunaninta shine ta yaya ma za su ci su koshi a gidan, ba batun sutura ake da sauran abubuwan rayuwa ba.
Ƙwarai da gaske.
Hatta ga 'ya'yanta kuwa. To daga sanda shi yasa nake ce mata, ni duk wacce ta zo neman shawara a gona ko akan wani abu, kina kawo labarin abin da ya same ki, kafin in baki amsa nakan baki labarin wanda suke cikin halin da ya wuce naki sama da uku. So tun daga nan ki fara jin sanyin cewa ke Ubangiji ma ƙaunarki yake yi da ya bakki a haka.
Sosai.
Wasu ba su samu irin wannan ba. Yanzu in kin takura ma mijinki, kin hana shi sukuni. Shi yasa yanzu mazaje ki ga suna ta fama da hawan jini da bugawar zuciya da tashin hankali. Mata sun hana su sukuni a gida malama. Wallahi a wannan lokacin mataye da yawa suna hana mazajen su sukuni a gida.
Ƙwarai da gaske.
Ba sa yarda da samun mazajen su da abin da Allah ya ba su.
Bai samu natsuwa a waje ba ya dawo gida inda zai samu sanyi.
Wata ma ƙarya kake take cewa idan ka ce abin da aka samu kenan, ta ce ƙarya ne.
Wato duk wani magana malama Asma'u, sai na tuna da wasu mata tsakaninsu, har ki ji wai mace ta kalli miji ta rinka munafiki.
Ah, sosai sosai.
Kaza kaza, abin yana ɗaure min kai.
Mun ga haka ma ga ƴar uwar mace, amma ita kishiya zai mata.
To in har zaki ce ma mijinki munafiki, to ai kila tsohon ki ma kin kira shi da wannan sunan.
Wai dai zai mata kishiya ne malama. Wai take ce mai munafiki.
Kuma ba da kuɗin ta zai yi ba.
Ba da kuɗin ta ba, ko sisin ta.
Ba gidansu za su yi mishi lefe ba.
To kin ga irin wannan abu ne da bai dace ba.
Kin zubar da kima ki kafin wata ta shigo. Da ta shigo wata kyautata mishi kenan sai a rinka ta mallake shi.
Sai ta riƙe, sai a ce ta zo ta mallake miji, yar asiri ce, kuma ba asirin da ta mata malama. Kawai ita ne bata iya riƙe mijin ba, ita kuma ta riƙe mata.
Sosai kuwa.
To ya kamata mata su sani cewa yadda Allah ya yi mu daban-daban, ya tsayen mu ma ba ɗaya ba, haka mazajen mu. Kullum ki dinga duba menene mijin nan naki yake miki, ki kula da alkhairin shi sama da ki dinga tsaya duba cewa me aka ma wata, ta ya zai zamo naki. Idan kika zamo mai yawan godiya, Allah cewa la in shakartum la azidannakum. Idan dai kuka gode sai ya ƙara muku. Godiyanki da sama wa miji natsuwa yana kamar hanya ce ta buɗewar arzikin mijinki. Domin kullum yana baki kina godiya, kina roƙa mai Allah ya ƙara maka daga wannan abin da ya baka, kullum Allah zai dinga bashi saman wannan. Wata ran zaki fi ƙarfin abin da kike hango ya fi ƙarfin ki. La'alla wannan da ake nuna miki domin ranki ya ɓaci a ce miki mijina ne ya siya min, ke kyauta zaki dinga ba da shi. Ke kin fi ƙarfin ɗaura shi ma a jikinki. Amma in kika ɗaga ma kanki hankali, kin hana kanki sukuni a gidanki, kin hana mijinki, wala Allah ma daga ƙarshe a zo auren ya watse a banza saboda wasu abu da ba su kai sun kawo ba.
Kuma su wanda suka kawo miki suka riga miki hankalin a koma ko su in ba su da aure su aure shi ko kuma su aura.
In suna da ƴan uwa ma sai su ce ta zo ta aure shi. Shikenan. So ita ta san cewa kina cikin natsuwa.
Tunda ai mafiya yawa ana lura.
Ai mata in dai aka zauna fa malama, ko baki ce komai ba ana gane wacce take da sukuni da wacce bata da shi. Wata bakin cikin sukunin naki ne yasa take ce miki haka. Kila in bayan kin tashi daga gurin ma ta ce musu ai ku ƙyale ta, ita sai ta ganin kamar mijinta ne kaɗai yake mata abu. Ni shi yasa ake na ce mata ni na siya abuna. A bayan idon ki ta faɗa haka, amma ke ta sa miki wani abu a zuciyarki ke tafi da shi. Kila mijinta yau ko abincin kirki ba zai ci ba, yana shiwa a ce mai har da lusari ake ce mai miji. Zaki ji an ce lusari. Ga mazaje can masu nema su Allah yana ba su, kai kana nan ka ce Allah bai baka ba. Daidai fa ƙoƙarin shi yana yi. To rashin godiyar Ubangiji ne wannan. Allah ya sa kuma mu gyara.
Kuma ba a san mijin nan ya fita a'a zai dawo ba, ba zai dawo ba. Ba a bashi cikin farin ciki ba.
Malama, kukan mutuwa fa da ke ga ana yi, kowa da dalilin shi na kukan mutuwa.
Ya fita yana cikin zulumi da fargaba. Eh, ba wai kewa ba ne ko?
Wata in kika buɗe zuciyarta in mijinta ya mutu, musamman ya fita aka ce aka da mata da gawar shi, sai go tana suma ana ta watsa mata ruwa tana farfadowa. Wallahi malama Allah kaɗai ya san me ta mai kan ya fita a gida.
Inna lillahi.
Allah kaɗai ya san da wani kunci Ta bishi ya fita daga gidanta. Kin gani? To akwai irin wannan da abubuwa da dama, ba wai ana yin su ba ne a mu abin da muke kallon su a zahiri, ita ta san menene ya faru. To baki san cewa zai iya fita ya ki dawowa ba. Kila kuma wa'innan maganganun da ke gaya mai su suka sa ya shiga titi baya jin horn. Kin san kunnen ka na dodewa in abubuwa suka ma yawa.
Sosai da sosai.
Kwakwalwarka tana tsayawa da aiki, sai ka ci gaba da jin kamar yanzu ake ma kuwa baka jin komai sai maganganun ke dawowa. Sai ya zo bai ji horn ba, kawai a ji garam an ɗauke shi ya mutu. Sai kuma ki zo kina kuka. Na ga wacce malama ita, kin ga shi ma laifin miji ne. Shi yasa muke cewa mafi yawanci ya kamata maza, mace ko namiji, ki dinga fahimtar me ma za ki ce ma mijinki in zai fita, shi ma ya dinga tunanin me ya baki da shi a kai.
Tabbas me zai gaya miki.
Saboda kada ka je ka tafi matarka ta zo tana tunanin wani abu akan wanda ka kuntata mata. Su ma mazan akwai irin hakan, matar shi ta mutu kiga an kasa gane kanshi, Allah kaɗai san me yake mata ne. Kin ga ita bai mutu ba ma, ya fita yayi hatsari. Bawan Allah na aka dawo da shi. Baki da baki take gaya mana, ta ce ita kukan da take yi da zai fita tana zuwa asibiti awo tana da ciki. Ta ce mai taimaka 200 da ya bata ya ƙara 300 ya bata 500. Ya ce bai da ko sisi. Bai yi minti 5 da fita ga gidanta bai hatsari, aka da shi kusa da shi da mashin ɗin shi, bai mutu ba dai. Sai da ya kwana kusan 40 bai san wake kan shi ba. Kukan da take shine 200,000 da wani abu aka sace mai a gurin da ya faɗi. Ita tana bin shi, tana riƙe shi, tana ya bata ƙarin 300 bai bata ba.
Ɗari uku.
Sai ce shine abin da take tana take ƙara kuka. Da sai ake tunanin kawai tana tuna cewa mijinta yana cikin wani hali. Ta ce ita baƙin cikin abin ne yake tsaya mata a rai. Ya hana ta 200, 200,000 da wani abu ta bace. A yanzu yanzu bai ci ba, bai ba wani ajiya ba.
Shi bai ci ba. Bai ci. Mazaje da sukan manta cewa ka ci da iyalinka ba ƙaramin sadaka ba ne.
An ce an ɗauki kuɗin ma, bayan an ɗauke shi, tsakanin ɗaukar shi ɗin da wucewa da shi aka nemi kuɗin aka rasa, wani ya ɗauki. Ke ya baki 300 ya ƙi ya baki. To da me za ta in mutuwa ya ba da wannan ɗin za ta dinga tuna shi ba?
Sosai da sosai.
Tana jin shi a matsayin ya mata mugunta? Allah dai ya sa mu dace.
To amin sun amin. Assalamu alaikum Anti Khadija, barkanku da aiki. A gaskiya muna jin daɗin wannan faɗakarwa da kuke mana. Allah ya biya ku da gidan aljanna kuma amin. Sako daga Zainab Rigasa ne, Allah ya mai da ku gida lafiya. To muna godiya Hajiya Zainab Rigasa, Allah ya bar zumunci.
Amin amin.
Malama, a gurguje, ana tsaye ana ce mun lokaci yayi. Wani shawara za mu ba 'yan uwanmu mata musamman wurin juriya da haƙuri da mazajen su kafin mu naɗa tabarma?
Wannan shine abin da ya dace kowace mace ta ɗauka idan aka ce za a miki aure, ki tafi da wa'innan abubuwa a ranki cewa ibada za ki yi, sannan ki ɗaura juriya da haƙuri. Ki kawo haƙurin nan a farko ki sa shi a mizanin komai naki, sannan ki ɗauro juriyar ta biyo shi a baya. Shi ne abin da zai sa ki samu abin da kike nema a gidanki. Duk mata da ke ta shekara 50 a gidan aurenta kika ji ana ta taya su murna ba yaji, sai da ta yi wa'innan abubuwan, ta ji ta ki gani, ta ji ta ƙi ji, ta gani ta ƙi gani, ta danne, ta yi kuka, ta ɓoye a ɗaki, ta fito ta share hawayenta, aka mata ba daidai ba duk ta ce a'a. Allah ya sa mu dace kuma ya ba mu ikon yin.
To amin sun amin. Masu mata ɗaya, Ubangiji Allah ya azurta ku da biyu, masu biyu Allah ya azurta ku da uku, masu uku Allah ya azurta ku da huɗu, waɗanda ba su shi Ubangiji Allah ya ba su nagari.
Wannan addu'a dai.
Allah ka zauna da mu lafiya da mazajen mu, ka ƙara mana soyayya da ƙaunar juna a tsakanin mu, ka wadata mu, ka ba mu juriya da haƙuri, ka azurta su da abin da za su ɗauki ɗawainiyar mu da shi.
Amin.
Duka duka nan muka zo ƙarshen shirin Uwar Gida Barka da Rana na wannan lokaci, sai idan mai kowa da komai ya ara mana rayuwar sati mai zuwa.
Amin.
A madadin
Asma'u Abdullahi Abubakar.
ta godiya na musamman ga abokan aiki da suka taimaka shirin ya zo gare ku har ku gan shi, Khadija Muhammad Ino ke cewa mu tara sati mai zuwa idan mai duka ya kai mu.
Eh, ba kwa hana ni ba in yi aure, ba zan sake ki ba. Matata, in tambaye ki, shin sakin da ƙarin auren wanne yake da daɗi in kin hana in yi aure?
Ba kwa hana shi ba, ba kwa tsane shi ba. Mu tambaye ku, shin sakin da ƙarin auren wanne yake da daɗi in kun hana shi aure?
Da fari dai kamar ayi kamar ba a yi ba, soyayyar waya ce ta haɗa mu ba gaba, da ni da ita muna soyayya tana gaba gaba, a ba mu furta kalmar san zuci fargaba, har ya zama zukatanmu sun zama guda, mun ka zama tamkar 'yan uwan gida guda, har na Shi ɗan abokin yin shawarar ta ne. Bayan auren mu canjin hali nake gani. Fita in har tana so in na hana ta ni. Ba ruwanta sai ta fita tun da ta sani. Idan ta ce na yafe haƙuri gare ni. Sannan ta mai da yaji ta makar su magani. Duka haɗa da zagi ba wanda ban gani. Amma abin da zai sa ka cikin duhun gani. Kamar ta ba kamar doka ce baka gani. Idan na ce tana tari sai ka ce da ni. Wannan da ba ta ko motsi ƙwarai kuna gani. Kai a taƙaice raini ya shiga. San bata kallo na a shugaba. Duk da ni ke ɗaukar sunan uba. Nauyin gidan akai na lalaba. Muna zama mu zargi na wai ashe take. Ko da cikin mafarki ta ganni da mace. Sai ta ce a gasken ma ai hakan take. Sai ta fara kunci kishi kawai take.
Ta tada hankalin tara ma ta dinga yi. Ta tada hankula barci ma a ba mu
yi. Idan na je gida kallon ta a bani. Domin idan na yi ai rikici za mu yi. ‘Yan uwa, auren zargi shi fa kun sani. Yana da matsala burjik don kuna sani. Malamai suna jan kunne suna tuni akan abubuwan da yake baya magani.
Yakan zamo silar mutuwar duka ci gaba. Yakan zamo silar rasa mata a ko gaba.
Na ɗaya, na biyu, na 10 ƙarshe.
Wanda ya kushe zamani ba kaɗan ba.
Mai tsada siyansa yarda. Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Abubakar Sani, ina kallon tashar DITV Alheri Radio.
Zubo mini indararo, zubo min ruwa na tare, na taso da tsantsan ƙauna, kan ki ashe na dare.
Ku ci gaba da kallon tashar DITV Alheri Radio.
Zubo mini.